الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 19 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 167 a wannan littafi namu. A kafanin mu shiga karatu, akwai wasu 'yan agajinmu guda biyu. Akwai Sani Yunusa, ɗan agajinmu ne a wannan masallaci. Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, Malam Yunusa, a satin da ya gabata. Hakanan akwai Ismail Hassan, shi ma ɗan agajinmu ne a nan, shi ma Allah ya yi wa ɗan uwansa, yayansa Ibrahim Hassan rasuwa. Sai mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Ubangiji ya haskaka musu makwancinsu, ya yalwata musu kabarinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah subhanahu wataala ya sanya haƙuri da dangana, ya ba da ladan haƙuri ga 'yan uwansu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya yafe musu, ya gafarta musu gaba ɗaya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya cika mana da imani. Kafin mu shiga wannan babi na fasali na 69, akwai ƙarashin bayani da ya danganci fasali na 68 da muka karanta a wancan satin, wanda ya magana akan ƙulla tasbihi da 'yan yatsu, ko kuma cewa shine ya fi daraja ko kuma ya fi lada akan yi da casbaha. Da muka kawo cewa abinda malamai ne suka haɗu a kansa cewa lissafa tasbihi da 'yan yatsu wannan ya fi lada kuma ya fi falala akan yin sa da tasbih ko kuma wani abin lissafi. Muka ce kalmar afdalu tana nuna cewa babu laifi dan mutum ya amfani da tasbih idan akwai buƙatar hakan, idan akwai buƙatar ya yi amfani da shi saboda ba zai riƙe lissafin ba saboda wata buƙata ko kuma wani abu da ya wato ya shiga ransa ya zama yana tunaninsa koyaushe, idan ya fara zikirin zai iya ya manta saboda wannan abin da yake bujiro masa a zuciya. Amma yi da ɗan yatsu wannan shi ya fi, saboda shi ne aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, haka yayi kamar yadda muka gani a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr da ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana lissafa tasbihinsa da 'yan yatsansa ko da hannunsa na dama. Sannan kuma shi ne umarnin da ya bayar, bayan shi ne aikinsa kuma shi ne umarninsa, da ya ce wa matan da ya gani suna tasbihi yake ce musu: alaikunna bit tasbihi wat tahlili wat taqdis wala taghfalna fatansayna ar-rahma wa aqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun. Cewa ku yi tasbihi da wato kan yan yatsunku, ku kawunan yan yatsunku, fa innahunna mas'ula, domin yatsun nan naku su za a tambaya, wa mustantaqat, kuma su za a bawa damar yin magana su yi firici. To waɗannan hadisai su suke nuna mana cewa yi da ɗan yatsu shine al-afdal, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake nunawa.
Babu wani hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake yin umarni da amfani da tasbaha ko kuma yake hana amfani da tasbaha. Wato duka ɓangarorin biyu babu wani hadisi tabbatacce da yake nuna halaccin ko kuma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a yi amfani da tasbaha. Akwai hadisi mawdu'i, ni'mal muzakkir as-subha, cewa madalla da mai tuna zikirin Allah shine carbi. To amma wani hadisi ne mawdu'i, bai inganta ba. Duk hadisan da aka rawaito akan wannan ba tabbatattu ba ne. Al-Imam az-Zahabi alaihi rahmatullah a cikin tarjamar Yahya ibn Sa'id al-Ansari a littafin Siyar A'lam an-Nubala, tarjamar Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in yana cewa kana Yahya, afwan, nace Yahya ibn Sa'id al-Qattan nake so in ce, ba al-Ansari ba, cewa kana Yahya, kana ma'a Yahya ibn Sa'id al-Qattan misbahun yudkhiluhu fi thiyabihi yusabbihu bihi. Wato yake cewa Yahya ibn Sa'id al-Qattan yakan riƙe tasbih wanda yake ɓoyewa a cikin rigarsa yana tasbihi da shi, wato baya fito da shi fili don kada mutane su ga kamar yana yi, shi kuma wani abu na ya shiga zuciyarsa. Saboda haka sai yake sa shi a cikin rigarsa yana ɓoyewa kada mutane su gani. Mun faɗi cewa a tarjamar Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin almajirinsa wanda ya rubuta akan tarihinsa mai suna Al-Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, mujalladi 3. To a ciki ya kawo cewa shi Ibn Hajar alaihi rahmatullah wata rana yana zaune da almajiransa bayan sallar isha'i, suna muzakara, wato suna bitar karatuttukan suna na ilimi, sai ya sanya tasbinsa ƙarƙashin, wato cikin rigarsa, ta cikin rigarsa, ta yadda babu wanda yake ganin abin da yake cikin rigarsa. To duk lokacin da carbin ya faɗo, to sai a ga alamar ɓacin rai tare da haka a fuskarsa, domin yana son ya yi ambatan Allah a cikin kowane lokaci, kamar da Allah ce yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kowane lokaci su zamo cikin ambatan Allah. Annabi Aisha radiyallahu ta'ala anha ta siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Yanzu waya ta ƙwace mana wannan, saboda haka kowa yana danna wayarsa qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Eh, a da yanayin da yake akwai yazkuruna Allah, ana daddanna waya ne qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To saboda haka kasance yana yin wannan. Malamai da dama sun yi rubutu akan nuna halaccin amfani da tasbaha. Ciki akwai Suyudi, yana da littafin Alminha fi Subha da muka ce yana cikin littafinsa Alhawilul Fatawi. Ya tattara dukkan wani abin da aka rawaito game da tasbih, da mai inganci da mara inganci, kamar da aka san dai yanayin talifin Suyudi, yakan tattara duk abin da ya ci karo da shi ba tare da ya tantance mai inganci da mara inganci ba. Bukatar sa dai ya tabbatar da cewa wannan abu yana da asali. Ibn Tulun yana da risala wanda ya sa mata suna Al-Milha fi ma warada fi asli subha. Abul Hasanat al-Laknawi yana da wani littafi Nuzhatul Fikr fi Subhat dhikr, da shi ma ya tattara dukkan abubuwan da suka zo a wannan babin. Ibn Allan mai sharhin Riyadus Salihin yana da shi ma littafi Iqadul Masabih li mashru'iyyat ittikhadh al-masabih, Iqadul Masabih na fitilu, jam'u misbah, li mashru'iyyat ittikhadh al-masabih, da sauransu da sauransu. Cikin malaman da suka nuna halacci suna da yawa, kusan yawanci waɗanda suka yi shiro. Ibn Hajar al-Asqalani, kamar da za mu gani a cikin littafin Fathul Bari, Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, Shaukani a cikin Nailul Awtar, abin nan An-Nawawi, na'am, harkar Nawawi a cikin sharhin sana Sahih Muslim, a cikin Al-Azkar har ila yau, da kuma abin nan Al-Azim Abad, Sharaful Haqq Al-Azim Abadi a cikin Aunul Ma'bud, da Mulla Al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih. Yawanci suna nan da dama wanda duk sun yi ishara zuwa ga wannan.
A cikin tarajin tarihin makaranta, musamman alfuqaha, da yawa zaka ga wasu ana yi musu laƙabi, ana musu laƙabi da as-subahi, ce fulan as-subahi, as-subahi bisin, sinun ba'un ha al-muhmala, sannan ya as-subahi. To nisba ce zuwa ga tasbaha, saboda yadda ya shahara da riƙe tasbaha sai ya zanto ana kiran shi mai casbi. Kamar Abul Abbas Ahmad ibn Khalaf, ce Abul Abbas Ahmad ibn Khalaf as-Subahi, Abu Bakar al-Maqdisi as-Subahi, Muhammad ibn Sa'id al-Maqdisi as-Subahi, Abu Sa'id Abdurrahman ibn Salam, sauransu da sauransu. Ga wanda yake nuna cewa abin ya shahara a cikin malamai, abin nan in ya fi shahara a gurin ma'abota sufanci da sauransu, su sun mai da abin kamar kwalliya ce ko ado ko alamar ana cikin harkar. Akwai dalilai da za a iya, watakila za a iya hujja da su akan halaccin wanda yake da wani zikiri, musamman wanda yake da wani adadi, zikirin da ya zo da adadi, yana so kuma ya zabɗinsa ya zanto yana da yawan mantuwa, ba zai iya riƙewa ba. To akwai dalilan da watakila za a iya sanya su a cikin adilla da suke nuna halaccin lissafi irin wannan ga wanda yake cikin wani yanayi da ba zai iya riƙewa ba. Kamar misali, Ibnu Abi Shayba a cikin Kitabul Musannaf ya rawaito athar daga Salih ibn Dirham daga Abdullahi ibn Umar, yake cewa wani mutum ya zo yana tambayar sa game da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai Ibn Umar ya ce da shi: "Iftatih bis Safa waqtun bil Marwa." Qala: "Wa in khashita an tansa fa khudh bi yadika hasan wa alqi inda as-Safa wahida wa inda al-Marwa wahida." Abdullahi dan Umar, wani mutum ya zo wajensa yana tambaye shi game da dawafi ko sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai ce da shi: "Ka fara da Safa ka kare akan Marwa," kamar yadda aka san yadda sunna take, ibda bima ko yabda bima bada Allahu bihi ko bada bima bada Allahu bihi. Lafazin ibda wannan bai inganta ba, wanda zo da lafzul amri, zo da lafzul khabar ne. Abda'u bima bada Allahu bihi, haka yazo lafazin sa sahihi. Sannan Allah ya fara da ambatan Safa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, saboda haka yake so ka fara daga kan Safa. Su ce ka fara daga Safa ka kare a Marwa. Ce idan kana jin tsoron ka manta, to ka ibi tsakon kwana bakwai a hannunka, in ka zo Safa ka jefar da ɗaya, in ka je Marwa ka jefar, duk inda ka je, wa alqi inda Safa wahida wa inda Marwa wahida, har su kare. Kaga ka da sun kare ka san ka zo ƙarshe. To wanda dai ba zai iya riƙewa ba sai yayi wannan lissafi, to akwai matsala. Amma a nan abin da za mu fahimta shine Ibnu Umar ya ba shi dama ya amfani da tsakuwa domin ya riƙe wannan adadin, da yake nuna cewa addin wani abin da yake da adadi, in ba za ka iya riƙewa ba, kana iya amfani da wani abin da zai taimaka maka wajen ka riƙe wannan adadin kada ka manta. Akwai Alfadl Ibn Sazan a cikin littafin Sa'addul Ayi war Raka'at fi Salah, da wani littafi da yayi akan lissafa ayoyi da raka'o'i a sallah. To sai kawo ruwaya daga Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha annaha kanat ta'uddu raka'atiha fi salati bi khatamiha, tana lissafa raka'o'inta da take a sallah da zoben da yake jikinta, da zoben yan yatsanta, wa tanquluhu min yadin ila ukhra, ta sa zoben ta a ɗan yatsa, in ta yi raka'a ta cire shi ta sa a gaba, ta cire shi ta sa a gaba, ta cire shi ta sa a gaba, ta san iya adadin rako'in da ita. Sinadinsa sahihi ne zuwa ga Aisha. Akwai ruwaya daga Abu Ma'ashar, Ma'ashar yana da rauni, to amma ruwaya ce kai tsaye daga malaminsa, kuma yana sifanta, yana faɗar wani abin da ba zai yiwu a ce ya kasa riƙewa ba. Abu Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yana cewa la ba'sa bi 'addi raka'ati as-salati bil khatam wa an yahfazaha bihi. Wannan kamar yayi hujja da hadisin Aisha ko da aikin Aisha radiyallahu ta'ala anha, cewa babu laifi mutum ya lissafa raka'o'insa da zoben ɗan yatsansa. In ya saka a wannan zoben yayi raka'a ɗaya, cire ya sa a zoben gabansa, kaga ya san raka'a ta biyu yake ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar. To ba za ka samu, ya ka samu wani daga cikin salaf da ya nuna karhanci ko ya hana amfani da Abin nan al'addud tasabih bin nawa ko bil hasa ba a samu ba, sai abin da ake rawaitowa daga Abdullahi dan Mas'ud. Ibn al-Waddah a cikin littafinsa Al-Bid'a wa Nahy anha ya rawaito daga As-Salt an Abdullahi ibn Mas'ud, yana cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ga wata mace biyadiha subha faqata'aha, ya ganta riƙe da tasba, annabi ya Abdullahi dan Mas'ud ya kama ya tsinke ta. Sannan a zikirin da ba shi da wani adadi, zikirin da yake mutlaki ne, babu buƙatar ka ce za ka lissafa shi. In zikiri ne wanda yana da wani adadi kake gudun kakka wuce adadin da aka ambata, kana iya lissafa. Amma wanda yake sakakke ne, ana son ma kai ta yi da yawa, to babu buƙatar lissafa shi. To irin wannan Ibnu Mas'ud yana hana masu yin irin wannan, kamar yadda yake cewa ya munnu ala Allah hasanatihi ko bi hasanatihi, zai riƙa gorantawa Allah ayyukan sani, don haka yana lissafa masa ayyukan da yayi, kada a yi masa rinto ko a rage masa. Haka nan an samu wannan daga wasu daga cikin tabi'ai da kufiyun da sauransu. Shahid, wannan magabata ba su tsananta akan wannan babin ba. Za mu gani cikin malamai waɗanda suka yi magana akan wannan, kamar Ibn Taymiyya a cikin fatawansa an yi masa tambaya kan tasbih a cikin fatawa mujalladi na 22 a shafinsa na 506 zuwa 507, Majmu'ul Fatawa, yake cewa wa'addu tasbihi bil asabi sunna, lissafa tasbihi da ‘yan yatsu sunna ce, kamar qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa sabbihna wa aqidna bil asabi fa innahunna mas'ulatun mustantaqat. Yace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata, ku yi tasbihi sannan ku lissafa da ‘yan yatsunku, domin su za a yi wa tambaya kuma su za su yi firici, ko su za a ba wa damar su yi firici. Sai malam ya ce wa amma adduhu bin nawa wal hasa wa nahwi zalika fa hasanun. Ya ce kuma lissafa tasbihi da ƙwallon dabino misali, ko kuma tsakuwoyi, ya ce fa hasan, ko makamancin wannan, ko ƙwallon dabino ko tsakuwa ko wani abu makamancin su, ya ce fa hasanun, abu ne mai kyau, ma'ana ya halatta. Wa kana min as-sahabati radiyallahu anhum man yaf'alu dhalika, ce daga cikin sahabbai akwai wanda ma yake yin hakan. Wa qadara annabi sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minin tusabbihu bil hasa wa aqarraha ala dhalik. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga uwar mu'minai, yana nufin Safiya, kamar yadda zai zo mana ruwayar, tana tasbihi da tsakunkuna, wa aqarraha, ya tabbatar da ita, bai mata inkari ba. Wa ruya anna Aba Huraira kana yusabbihu bihi, kuma an ruwaito cewa Abu Huraira ma yana yin tasbihi da shi, duk da cewa akwai rauni a cikin ruwayar. Wa amma at-tasbihu bima yaj'alu fi nizamin min kharazin wa nahwihi fa min an-nasi man karihahu. To wannan yayi magana akan tsakuwoyi ne da ƙwallon dabi ne ci, to amma wanda za a sa shi a cikin abin nan, a cikin zare, a jera su a cikin zare, ya ce da makamancin wanda, ya ce faminan nasi man karihahu, daga cikin mutane malamai kenan akwai wanda ya karhanta abin, kamar yadda muka ce Abdullahi dan Mas'ud da wasu daga cikin almajiransa sun karhanta haka. Wa minhum man lam yakrahu, amma cikin malamai akwai wanda bai karhanta hakan ba. Wa idza ahsanta fihi niyya, Ibn Taymiya ce to in ka kyautata niyya wajen amfani da shi, fa huwa hasanun ghairu makruh, ce to abu ne mai kyau, ba makaruhi ba ne. Wannan ra'ayinsa shi Ibn Taymiya da ya kawo ra'ayi biyu na malamai masu cewa makaruhi da wanda suke ba makaruhi ba. Ya ce to in dai ba riya kai ba, kyakkyawan niyya ce ta sa kai amfani da shi, ce to ba komai, yana da kyau, ba makaruhi ba ne. Wa amma ittikhadhuhu min ghairi haja, amma wanda za su ta riƙe carbi ba dan suna da buƙatarsa ba, aw izharihi linnasi, ko kuma su riƙe dan su riƙa nuna wa mutane cewa su masu tasbihi ne. Mislu ta'liqihi fil unuq, ya ce kamar wanda suke ratayawa a wuya, kaga tun a lokacin sa akwai masu rataya a wuya. Aw ja'alihi kasiwari fil yadi, ko kuma wanda suke sa shi a hannu kamar awarwaro, a nade shi a hannu, kaga tsohon tsohon yayi ne.
Aw nahwi zalika, ko wani abu irin wannan, sa a wuya ko a naɗa a hannu. Yace fa hadha, to me yin wannan, imma riya'an linnas, ko dai yana yi dan riya, aw madhannatil mura'ati wa mushabahatil mura'ina, ko alal aqalla dai akwai alamar tuhumar riya, ko da baka ce riya yayi ba, to akwai kamanceceniya da masu yin riyar, min ghairi hajatin, ba tare da ya buƙata ba, ba tare da yana buƙata ba, kawai yana ƙoƙarin yayi kamanceceniya da masu yi dan a gani. Yace al-awwalu muharram, duk wanda zai yi abu dan riya wannan haramun ne. Wanda duk zai yi abu ya rataye carbi ko ya abin da dan ganin sa mai tasbihi ne, ko ya riƙe shi yana kakkada shi a hannu, ko ya yi awarware da shi, cito wannan makaruhi ne, wannan haramun ne. Wasani aqallu ahwalihi al-karaha, nabi kuma wanda zai yi kamanceceniya da masu riyar, shi a zuciyarsa ba riyar bace, amma kuma yayi wani abu da yayi kama da masu riyar, cito wannan mafi ƙarancin hukuncin da zaka kira shi makaruhi. Fa inna mura'atan nasi fil ibadati ko fil ibadati al-mukhtassa kas-salati was-siyami wadh-dhikri wa qira'ati al-qur'ani min a'zami adh-dhunub. Domin yin riya, kai abu don mutane su gani a cikin ayyukan da ake da kowane mutum yake banta da aikinsa, kamar sallah, azumi, ambatan Allah, karatun Qur'ani, wanda yana daga cikin manya-manyan zunubai. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Tsananin azaba ya tabbata ga masallata waɗanda suke rafkanuwa ga barin sallarsu, to suke jinkirta sallah ko su bar ta ma gaba ɗaya. Alladhina hum yura'una, sune waɗannan da suke yi dan a gani, wato suke riya. Kaga masu riya banu azaba ta tabbata a kansu. Hakanan Allah yana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafikai suna ganin yaudarar Allah suke, amma Allah ne ke bayar musu da sakamakon yaudarar su. Wa idza qamu ila salati, in suka tashi sallah, qamu kusala, sukan tashi jikin su a mace, yura'una nasa, kuma suna yi dan mutane su gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai dan kadan, wato inda suka san za a gani to nan ne za su ambaci Allah, amma su ko in suka kadaita babu ruwansu da ambatan Allah. To kaga Allah ya sifanta aikin munafukai da riya. To kaga wanda yana nuna maka cewa riya babban laifi ne, duk abin da riya za ta shigo ciki to ta lalata shi. Wannan shine bayanin da Ibn Taymiyyah ya a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad na 22, shafi na 506 zuwa 507. A cikin al-mu'asirun, cikin malamai na wannan zamanin, malamai na sunna, wancan satin na faɗi wasu a cikin su Ibn Baz rahimahullah, su Sheikh Salih al-Uthaymeen, su daga cikin masu rai akwai Mashhur Hassan Salman, ɗaya daga cikin manyan almajiran Albani, kai saba malaminsa Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin masu ganin biɗa ne. Tarifi, Abdulaziz Tarifi. To za mu karanta fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen alaihi rahmatullah a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasaili Fadilati Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, mujalladi na 13, mujalladi na 13, shafi na 240. Ce su'ila fadilatu Sheikh a'la Allah makanahu wa makanatahu indahu ma hukumu isti'mal as-subha. An tambayi malam menene hukuncin amfani da tasbaha. Fa ajaba fadilatuhu bi qawlihi, sai malam ya bada ansa da cewa as-subhatu laysat bid'atan diniyya, ce tasbih ba biɗa bace ta addini. Wa dhalika li anna al-insan la yaqsidu at-ta'abbud lillahi biha, domin mutum yayin da zai riƙe ta ba yana nufin riƙe ta din shine ibadar ba, saboda ita ce ba ita ce ibadar ba. Wa inna ma yaqsidu dabta adad at-tasbih alladhi yaquluhu, buƙatar da za ta sa ya riƙe shine ya kiyaye adadin tasbihin da yake faɗa, wanda tasbihin shine ibadar. Aw at-tahlil aw at-tahmid aw at-takbir, ko kuma ya kiyaye adadin hailala da yake yi ko hamdala ko kabbara. Fa hiya wasilatun wa laysat maqsuda, saboda shi tasbih wasila ce, Amma ba ita ce abin nufi ba, wato hanya ce ta bautawa, ta lissafa abin da yake bautar Allah, amma ba ita ce bautar ba. Walakin al-afdal, sai ce to amma dai abin da yafi, an ya'qida al-insanu at-tasbiha bi anamilihi, mutun yayi tasbihi ya lissafa da in yatsunsa, wanda wannan shine kamar da muka faɗa ittifaqin malamai cewa abin da yafi kenan. Ai bi asabihi li'annahunna mustantaqat, domin su ne za a sa su yi furici, su yi magana, su ba da shaidar cewa da su yake tasbihi. Kama arshada ila zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya nuna ayi hakan. Wa li'anna 'adda at-tasbihi wa nahwihi bil misbahati yu'addi ila ghaflati al-insan. Kuma saboda lissafa tasbihi da tasbih yakan haifar da mutum ya gafala, yayin da mutum yana jan tasbih ba zai riƙa halarto da abin da yake faɗa ba, saɓanin inda yatsa yake yi yana ƙoƙarin kiyaye abin da yake faɗa. Amma inda tasbih yake yi, wani ma kuna tasbih, yana jan tasbih kuna hira, kaga wannan ba tasbih yake ja ba, tasbihi yake yi ba, ba tasbihi yake yi ba, tasbih yake ja. Fa innana nushahidu, mala ya ce fa innana nushahidu kathiran min ulaika alladhina yasta'miluna al-misbaha, domin abin da muke ganin da yawa da yawa daga cikin masu amfani da tasbih ɗin nan, najiduhum yusabbihuna wa a'yunuhum taduru huna wa hunaka, haka muke ganin su suna jan tasbin amma idan sai ya waiwaya ne waiwaya can, ba nutsuwa. Li'annahum qad ja'alu 'adad al-habbati ala qadri ma yuridun tasbihahu, domin sun riga sun lissafa adadin kwarannin wannan tasbih, adadin tasbihin da za su yi. Saboda haka ba ruwansu da tunanin yanzu me suka ina suke, kawai suna ta ja, ba su san inda suke ba, a 10 suke, 20 suke, sun dai san in sun kai kan shi wannan babban abin yatsan sai ya tuntube da ladan shi ke da To shi ne malam ya ce fatajidu al-insana minhum ya'uddu hadhihi al-habbat bi yadihi wa huwa ghafilul qalb. Sai kaga ɗaya daga cikin irin masu wannan jan tasbin yana lissafa waɗannan ƙwaranni na tasbih ɗin, amma zuciyarsa a rafkane, yaltafitu yaminan wa shimalan, ya kalli dama ya kalli hagu, bi khilafi ma idza kana ya'udduha bil asabi, saɓani inda da ɗan yatsa yake yi zai nutsu, domin zai ƙoƙarin kiyaye abin da yake yi. Fa inna zalika ahdara liqalbihi ghaliban, domin wanda zai yi da ɗan yatsa sai ya fi halarto da zuciyarsa lokacin da yake yi. Ash-shay'u thalith, abu na uku, anna isti'mal al-misbaha qad yadkhiluhu ar-riya. Abu na farko dai kaga ya faɗi cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma za a tambaye su ne, su za su yi magana kamar yadda Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kuma galibi masu yin wannan gafala suke, ba sa halarto zuciyarsu lokacin suke tasbihin, domin ya san ba zai wuce iya adadin ba, tunda ya san akwai wani ɗan ƙwallon tasbihin mai tsawo dan ya ci karo da shi shikenan ya kai ƙarshe, to ba zai kawo zuciyarsa ba lokacin da yake yi. Shine ci to abu na uku kuma an isti'mal al-misbah qad yudkhiluhu ar-riya ko yadkhuluhu ar-riya, amfani da wannan tasbihin yana iya shigowa. Fa innana najidu kathiran minan nas alladhina yuhibbuna kathrata at-tasbih, mukan ga da yawa daga cikin mutane wanda ke son su yi tasbihi da yawa, yu'alliquna fi a'naqihim masabiha tawila kathirat al-kharazat, wato suna rataye tasbih, wato dogayen tasbaha a wuyansu mai kwallaye da yawa, ya'ya da yawa. Wa ka'anna lisana halihim yaqulu, kamar ce maka suke yi, unzuru ilaina fa innana nusabbihu biqadari hadhihi al-kharazat, ko ga ka kalle mu kun ga tasbihin mu yafi na kowa tsawo, zaka tasbihu mu yafi kowa yawa. Kamar suna gaya maka ne a kaikaice cewa kaga tasbih na ai yafi na wajen ka, ko to na fi ka tasbihi kenan. To sai malam ya ce wa ana astaghfirullah an attahimahum bihadha, ba ina tuhumar su ba ne, Allah ya fi mu, ba tuhumar su nake yi da cewa haka suke yi ba, lakinnahu yukhsha minhu, sai da abin da ake ji masa tsoro kenan. Fa hadhihi thalathatu umur, ya ce to waɗannan abubuwa guda uku, taqdi bi an yatajannaba al-insan at-tasbih bil misbah, zai sa mutun ya guje wa amfani da wannan tasbih, wa an yusabbiha Allah subhanahu wa ta'ala bi anamilihi, yayi da yan yatsunsa, dan ya samu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kauce wa gafala, sannan kuma ya kauce wa fadawa cikin riya. To waɗannan abubuwa uku kadai sun isa su sa mutum in zai tasbihi ya lissafa da yan yatsunsu. Ce thumma innal aula an yakuna aqdu at-tasbih bil anamil fil yad al-yumna, na kuma ya shigo maganar Cewa abinda kuma yafi in zai yi, yayi da hannunsa na dama. In zai yi, da hannunsa na dama, li anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqilu tasbiha bi yaminihi, kamar da ya gabata a hadisin Abdullahi dan Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da hannunsa na dama, kamar da muka ce akwai ruwaya da ta zo bi yadihi wadda tana nuna cewa za ta iya ɗaukan duka hannun dama da hagu. Wal yumna khairun min al yusra bila shakk. Wala ce hannun dama yafi na hagu ba shakka. ولهذا كان الأيمن أفضل على الأيسر، sauraka dama tafi hagu. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يأكل الرجل بشماله أو يشرب بشماله. كما النبي ya hana mutum musulmi ya sha abin sha, ya ci abinci da hannun hagu ko ya sha abin sha da hagu. Wa amara an ya'kula al-insanu bi yaminihi, yace mutum in zai ci abinci ya ci da hannunsa na dama. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa Amr ibn Salama: ya gulam, sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, kai bismillah, ka ci da hannunka na dama. Abin Salama ibn al-Akwa, ka ci da hannunka na dama kuma ka ci gabanka. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la ya'kulanna ahadukum bi shimalihi wa la yashrabanna bi shimalihi. Kada ɗayan ku ya ci ko ya sha da hagu, kada ɗayan ku ya ci ko ya sha da hagu. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, domin shaydan ne ke ci ya sha da hagu, ya ci da hagu, ya sha da hagu. Falyadul yumna aula bit tasbih min al yad al yusra ittiba'an lis sunnah. Tasbihi da hannunka na dama yafi akan kai da na hagu domin koyi da sunna. Sheikh Nasiruddin Albani yafi karkata zuwa ga wannan domin ya tabbatar da riwayar bi yaminihi, yace tana fassara riwayar bi yadihi. فاليد اليمنى أولى من التسبيح من اليد اليسرى اتباعا للسنة وأخذا باليمين. Kuma mutum ya zanto yayi riko da dama. Faqad qala annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'ni kullihi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yin sa kafar da, wato sa takalmi ta kafar dama yana bashi sha'awa. Haka nan wajen caje kansa da kuma wajen tsarkinsa, wato yin alwala ko wanka ya fara da dama. Wa fi sha'anihi kullihi, da dukkan malamin ransa. To malam sai karkare da cewa ala hadha, a bisa ga wannan bayani da ya gabata, fa inna tasbiha bil misbahati la yu'addu bid'atan fi din. Amfani da tasbih wajen yin tasbihi ba za a lissafa cikin bid'o'i ba, biɗa ta addini, li'anna al-murada bil bid'ati man hiya anha hiya al bid'u fi din, domin biɗar da aka hana ita ce biɗar addini. Wa tasbihu bil misbahati innama huwa wasilatun li dhabt al adad. Amfani da tasbih da tasbih wata hanya ce kawai ta kiyaye adadi. Wa hiya wasilatun marjuhatun mafdula, duk da cewa hanya ce da abar rinjaye a kanta, wato ba ita ce ta yi rinjaye ba, ita aka yi rinjaye a kanta kuma ita aka fi, saboda ka yi da yatsa ko da hannunka ya fi. Wal afdal minha an yakuna addu tasbih bil asabi, yace abin da yafi falala mutum ya amfani da yan yatsunsa. To waɗannan malamai duka in aka kula za a ga cewa sun fifita kamar yadda sunna ta nuna amfani da ɗan yatsa, duk da ba su toshe ƙofa cewa haramun ne a yi amfani da tasbaha ba, kuma ba su ce duk wanda ya amfani da tasbiha ɗan bida'a ba ne, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin sai sun tabbatar da wannan ra'ayi ko da ƙarfin tsiya, ce kuma wanda aka da tasbaha kawai an ga wani babban ɗan bida'a ko wani abu. Wannan ba haka ba ne. In ka ɗauki wannan to mutanen da zaka jefa cikin bida'a ba kaɗan ba ne. Manyan malamai waɗanda sun fi gaban ka yi musu maganar bida'a. A shirya Ibn Taymiyyah su abin nan, ko nan Ibn Qayyim cewa wa annahu afdalu, bai ce wancan haramun bane ko abin nan. To a'a, babu wannan.
Allah ƙara ma lafiya.
To za mu je fasali na gaba. Mala ya ce alfaslu tasi wa sittun, fasali na 69, fi ahabbil kalami ila Allah azza wa jalla ba'da alquran. Maganar da tafi kowace soyuwa ga Allah bayan alqur'ani. Wace magana ce Allah ya fi so bayan alqur'ani? Ce thabata fi sahih Muslim an Samurah ibn Jundub qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu al-kalam ila Allah arba'un.
La yadurruka bi ayyihinna bada'ta, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Samura ibn Jundub yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul kalami ila Allah arba'un, mafi soyuwar magana a gurin Allah huɗu ce, wato maganar da Allah ya fi so huɗu ce. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta, ba zai cutar da kai da kowace ka fara ba, huɗu ɗin nan ga su: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan jimloli guda huɗu kuma kowace ka fara da ita, to wannan ba zai cutar da kai ba, ma'ana ba za ka kasa samun wannan ladan ba, ba za a hana maka ladan da aka ce za ka samu ba idan kai wannan tasbihi. Wato da za ka fara da alhamdulillah, subhanallah, ko ka fara da la ilaha illallah, Allahu akbar, sannan subhanallah walhamdulillah, ko wanne ka fara da ita babu laifi, wannan ba zai cutar da kai ba. Wa fi atharin akhar, a wani ruwayar ta Imam Ahmad da Tayalisi da Ibn Majah, wannan lafazin da ya ka lafazin Imam Ahmad a cikin Musnad, shi afdalul kalami ba'da alqur'ani arba'un, afdalul kalami ba'da alqur'ani arba'un, wato magana da tafi kowace falala baya ga alqur'ani huɗu ce. Wa hunna min alqur'ani, su ma hudun suna cikin qur'ani, su ma ba wasu ne abu daban da ba su cikin qur'ani ba, su ma suna cikin qur'anin. Su ne subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wa wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa fi atharin akhar, a cikin wata ruwaya daban ita kuma a cikin Sahih Muslim, annabi ya ce afdalul kalami mastafa Allahu li mala'ikatihi, magana da tafi kowace ita ce maganar da Allah ya zaɓa wa mala'ikunsa, subhanallahi wa bihamdihi. Ya ambaci waɗannan guda biyu. Wa fi sahihaini, a cikin sahih al-Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah, ta hadithin Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatani khafifatani ala lisani, kalmomi biyu marasa nauyi akan harshe, wato sukan gudana ba tare da sun nauyi harshe ba, ba su da wahalar faɗa. Thaqilatani fil mizani, masu nauyi a cikin ma'aunin ayyuka ranar gobe kiyama, wato an suka sa su suna nauyayar ayyuka, suna nauyayar mizani. Habibatani ila rahmani, kuma abin soyuwa zuwa ga Allah mai rahama. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Waɗannan kalmomi guda biyu su ne suka fi sauƙin faɗa akan harshe kuma suke da nauyi a mizani, sannan Allah subhanahu wata'ala yake son su. Hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Muslim ya ce, wa fi Sahih Muslim an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la an aqula, ka karanta ta li an aqula, la la lamul ibtida ce, la an aqula subhanallahi walhamdulillah wallahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Wato in ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, in faɗi waɗannan kalmomi huɗu ko jimloli huɗu, su yi shi yafi soyuwa gare ni fiye da abin da rana ta huɗu a kansa, wato fiye da duniya da abin da ke cikin ta kenan. A wannan fasili Ibn al-Qayyim ya kawo shi ne ya faɗi falalar waɗannan kalmomi guda huɗu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, kalmomi waɗanda suke cike da ma'anoni na tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga dukkan wata tawaya ko wani aibi ko wani ƙasa, sannan suke tabbatar da wahdaniyar Allah subhanahu wata'ala, suke tabbatar da girmansa da cancantar bauta masa shi kaɗai. Kuma waɗannan kalmomi baya ga Alƙur'ani, Alƙur'ani shine afdaluz zikiri, babu zikirin da yake karatun Alƙur'ani. Makarancin mai karanta Alƙur'ani ya fi duk wanda yake wani zikiri a duniya. To baya ga Alƙur'ani babu kuma zikirin da ya kai wannan. Su kansu wannan ɗin suna cikin Alƙur'ani, shi yasa ba za a fifici Alƙur'anin ba, saboda su ma suna ciki. To suna da matsayi babba a addini, kuma nusus da yawa sun zo waɗanda suke nuna cewa duk wanda yake wannan zikiri, ambatan Allah da waɗannan kalmomi, to zai samu falala daban-daban iri-iri. Daga cikin falalolinsu shine abin da wannan hadisi yake nunawa, cewa mutum ya faɗi abin da Allah ya fi so, gwargwadon yadda za ka aikata abin da Allah ya so, gwargwadon yadda za ka samu soyayyar Allah kai ma. To kana yin abin da Allah yake so, shi ma kuma zai so ka. Gwargwadon yadda ka yawaita abubuwan da Allah yake so, gwargwadon yadda soyayyar Allah gare ka za ta ƙaru. Kaga wannan ba ƙaramin falala bace. A ruwayar Tayalisi a cikin Musnad Abu Dawud at-Tayalisi ya kawo ta da cewa arba'un hunna min atyabil kalami, arba'un hunna min atyabil kalami, wato guda abu huɗu suna daga cikin maganar da suka fi kowace daɗi. Wa hunna min alqur'ani, kuma suna cikin qur'ani. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta, kowace ka fara da ita ba zai cutar da kai ba. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka nan daga cikin falalarta, kamar yadda yake cikin hadisan da ya kawo mana anan, cewa sun faɗar su yafi duk abin da yake cikin duniya, yafi duniya da duk abin da yake cikinta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda muka karanta: la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Na fi son faɗar alhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar akan dukkan abinda rana ta huɗu a kansa. Haka nan daga cikin falalarsu akwai abin da ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da littafin Shu'abul Iman na Baihaqi da kyakkyawar salsala, hadisin Asim ibn Bahdala, sanadi Hasan. Asim ibn Bahdala daga Abu Salih daga Ummu Hani yar Abu Talib take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya biyo ta wajena zai wuce, sai nake koka masa, inji ita Ummu Hani, tace inni qad kaburtu wa da'uftu, gashi na girma ya cin mun kuma na yi rauni saboda tsufa. Famurni bi amalin a'maluhu wa ana jalisa, to ka gaya min aikin da zan riƙa yi ina zaune saboda in samu in ci gaba da samun lada. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da ita: sabbihi sabbihi Allah mi'ata tasbiha, to ki ce subhanallahi subhanallahi sau 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata raqabatin ta'tiqinaha min walad Isma'il. Fadar subhanallahi subhanallahi sau 100 yana miki daidai da yanta bayi daga 'ya'yan Annabi Isma'il 100, yanta bayi 100 daga 'ya'yan Annabi Isma'il. Wahmadillaha mi'ata tahmidatan, sannan ki ce alhamdulillah alhamdulillah har sau 100, ta'dilu laki mi'ata farasin musrajatan muljamatan tahmilina alaiha fi sabilillah, daidai yake da ki samu dawakai 100 masu sirdi masu linzami ki ba da su a fita yaƙi da su don Allah. In kika faɗi alhamdulillah alhamdulillah sau 100, kamar kin ba da raƙuma dawakai 100 ne da sirdinsu da linzaminsu an fita da su yaƙi, wato kin gama shirya su gaba ɗaya. Wa kabbirillaha mi'ata takbira, sannan ki Allahu akbar sau 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata badanatan muqalladatan mutaqabbala. Shi kuma in kika yi wato kabarbari Allahu akbar sau 100, yana miki daidai da ki ba da raƙuma wanda aka yi musu alamar hadaya kuma suka samu karɓuwa ga Allah subhanahu wataala guda 100, ki yanka su ki ba da su sadaka. Wa hallili mi'ata tahlila, sannan ki hailala la ilaha illallah sau 100. Khalaf ibn Khalaf wanda ya ruwayar wannan hadisi daga Asim ibn Bahdala Abu Najud, sai yake cewa ahsabuhu, abinda nake tsammanin ya ce mata, tamla'u ma baina as-sama'i wal ard, wato wannan hailala da zaki yi ladanta zai cika tsakanin sama da ƙasa. Wala yurfa'u yawma idhin li ahadin amalun illa an ya'ti bi misli ma ataiti bihi, ba wanda zai yi aikin da za a ɗaukaka shi zuwa ga sama kamar naki, sai dai wanda zai yi irin abin da kika yi. Munziri yake cewa rawahu Ahmad bi isnadin hasan, Ahmad ya rawaito shi da isnadi wanda yake hasan ne, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatu Sahiha ya hassana wannan isnadin cewa isnadin sa mai kyau ne. To ka duba jima-jiman ladan da yake cikin waɗannan kalmomi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar da mutum zai faɗa sau ɗari sau ɗari, da irin ladan da zai samu ba kaɗan ba ne. Yana daga cikin falalar su waɗannan kalmomi har ila yau suna kankare wa mutum zunubinsa, suna kankare mutum ƙananan zunubansa in dai ya kauce wa manya-manyan laifuka. Tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum.
Ana kankare maka ƙananan laifuffuka, wasu ma kayi baka san kayi su ba. Taruwar ƙananan laifuka su jijjibgu a kanka ranar algobe alƙiyama za su zama maka matsala. Kana ganin su ƙanana ƙanana, kana kamar ba ko ba ne, in ka je lahira cikin ma'auni su ma za a zuba su. To kaga ƙarshe su jawo maka jangob. To waɗannan ayyuka da za ka yi, waɗannan tasbiha da za ka yi, ko kuma waɗannan kalmomi da za ka faɗa guda huɗu, sukan taimaka wajen share maka waɗannan ƙananan laifukan da baka ma san su ba. Akwai hadisi da ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi da Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim, hadisin Abdullahi dan Amr dan Al-As radiyallahu anhuma, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma alal ardi rajulun, babu wani mutum a bayan ƙasa da zai riƙa cewa la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala haula wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu dhunubuhu, face an kankare masa zunubansa, walau kanat akthara min zabadil bahr, ko da sun fi kumfar teku yawa. Shi wani hadisi ne da Imam Tirmidhi ya hassana shi, hakanan Al-Hakim ya inganta shi, Zahabi ya tabbatar da shi, hakanan Imam Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya hassana shi shi ma a cikin Jami'us Sahih. To kawai da muka ce ana nufin zunubai waɗanda suke ba manya ba. Hakanan wani hadisi da ya kama da wannan shi ma wanda yake nuna falalar waɗannan kalmomi da kuma yadda suke kankare wa mutum ƙananan zunubai. Akwai hadisi da Imam Tirmidhi ya fitar a cikin Aljami' daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, shi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo wucewa ta gaban wata bishiya da ganyenta duk ya bushe, sai daga sandar sai da ki ganyayyakin sai suka zubo torata ta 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 haka, duk suka zubo ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal hamdalillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar la tusaqit min dhunubi al-abd kama tasaqata waraqu hadhihi ash-shajara. Ce to a waɗannan kalmomi ya faɗe su, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa wallahu akbar, suna kakkaɓo zunubai kamar yadda ganyen wannan bishiya suka riƙa zubowa. To kana faɗar su zunubai suna ta zubewa ratatatatata ƙasa. Daga cikin falalarsu dashe ne na aljanna, kamar yadda muka sha faɗa, ita aljanna Allah ya tanade ta, amma kuma a gama shirya ma mutum kowa tashi aljanna ba. An tanadar maka aljannar ka tana nan a ajiye. Duk wani ɗan adam da Allah ya halitta yana samar masa aljannarsa, gidansa na aljanna, yana kuma tanadar masa wani a wuta, ko nan ko can. Saboda waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai to za su shiga aljanna, su shiga gidajensu, kuma su gaje gidajen waɗanda suka mutu kafirai suka tafi wuta. Kaga ba da fitowa bare su zo su karɓi nasu gidajen. Amma mu musulmin da yake mai imani ya yi laifuka ya shiga wuta, shi ba za a gaje gidansa ba, yana nan gidansa. In ya can an je an gama furansa, sai kuma ya dawo ya shiga gidansa. To wannan gida na aljanna kowa ana ƙara wato shirya masa gidansa gwargwadon ayyukan da yake gabatarwa a nan. Yana gabatar da ayyukan alkhairi, ana ƙara kuma shirya masa gidansa gwargwadon yadda ya yi aiki. Akwai hadisi da yake nuna cewa waɗannan kalmomi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar suna daga cikin dashen aljanna. To ana yi wa mutum dashe da su a aljanna. Akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa maiki ki ce laqitu Ibrahim lailata usriya bi, ranar da aka yi Isra'i da ni zuwa sama na haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ya haɗu da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Faƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce ya Muhammad aqri ummataka minni salam, in ka je ka sai ka gaishe mun da al'ummarka, muna ansawa. Wa akhbirhum, kuma ka ba su labari, annal jannata tayyibatu turbati, ƙasar gidan aljanna ƙanshi take yi, azbatul ma'i, ruwan aljanna zaɗi ne da shi, wa annaha qai'anun, kuma ƙasa ce take madaidaiciya, girasuha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, da shanta su ne waɗannan kalmomi. So a gwargwadon yadda ka yawaita faɗar su, gwargwadon da aljanna ka za ta zama lub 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 cike da bishiyoyi.
Mutum ya je ganta a gwagwaye, to ya san cewa laifinsa ne. To wani hadisi yana da shahid, hadisin Abu Ayyub al-Ansari da hadisin Abdullahi ibn Umar, wanda yake ƙara ƙarfafa da su. Saboda haka waɗannan kalmomi faɗarsu suna sa Allah subhanahu wataala yawa mutum da shi na kayan itatuwa, kayan marmari a cikin aljanna za su girma da wuri. Kana faɗa suna ba wai su daɗe ka, kana faɗa suna ana dasa su suna girma, ba irin ƙasar mu bace. Yana daga cikin falalar su waɗannan kalmomi annahu laysa ahadun afdalu inda Allah min mu'minin yu'ammaru fil islam yakthuru takbiruhu. Babu mutumin da yake da falala kamar mutumin da Allah zai bashi tsawon rai a musulunci kuma ya yawaita ayyukan alkhairi, musamman ma ambatan Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairun ku wanda ya tsawon rai kuma ayyukansa suka yi kyau. Wani zai yi tsawon rai amma tabara zai ta yi, to kaga wannan tsawon ran bai masa amfani ba, nauyi yake ta ƙara wa kansa. To Allah ya so bawa da bala'i gashi cikin dagwali, a cikin ƙazanta, kuma sai Allah ya tsawaita masa ransa, ya yi tabarna, ya tabarna, bai san cewa lodi yake ƙara wa kansa na laifuka ba. To wanda Allah ya bashi tsawon rai kuma ya yi bar shi a cikin musulunci da ayyuka masu kyau, wannan ya fi wanda ya yi gajeren rayuwa ya koma ga Allah. Imam Ahmad da Nasa'i a cikin littafinsa Al'amal al-Yawm wal Laila sun ruwaito da isnadi Hasan daga Abdullahi ibn Shaddad cewa wasu mutane daga ƙabilar Bani Uzra su uku sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayyanar da musuluncinsu, wato suka musulunta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai karɓan mun bakuncin su. Su uku ne daga ƙauyuka suka shigo gari, sun musulunta, waye zai karɓe su matsayin baƙi? Sai Talha ibn Ubaidillah, sai yana daga cikin masu wadata, wace ya karɓe su, ya ce shi zai kare, ce ana ya Rasulallah. Saboda haka sai suka je ya ba su masauki suka zauna. To an yi haka kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi wata 'yan runduna da za ta je ta kai samame na wani yaƙi. Sai ɗaya daga cikinsu, wato sai ɗaya daga cikinsu ya shiga cikin wannan runduna, sai kuma ya shahada. Nan take aka kashe shi, ya zama shahidi. Sai aka sake tayar da wata runduna, ita ma za ta fita, sai ɗayan shi ma ya shiga ciki, shi ma sai je bai dawo ba, sai ya shahada. Na ukun kuma sai ya mutu a gida. To shine Talha cikin bacci sai ya yi mafarki ya gansu su ukun gasu a aljanna. Sai ya ga wanda ya mutu a gida shine a gaba, wato shine ja gaba, wanda ya mutu akan shimfiɗarsa. Sai ya ga wanda ya shahada na biyu na ƙarshe, wanda ya shahada da ƙarshe, sai ga shi yake bin sa a baya. Sai ga wanda ya shahada na farko sai gan shi a ƙarshe. Sai abin ya ɗan dame shi, ko waɗannan wani abu suka yi wa Allah. Wanda ya shahada ya kamata ya ci gaba jagora, wannan shi ya fara ma fita ya je mutu kuma ya gan shi ƙarshe, wannan kuma shi ne ya bi shi a shahada kuma shi ma bai zo farko ba. Sai wannan da ya mutu akan shimfiɗa shi bai shahadar ba ma, sai ya zo na ƙarshe, ya zo na farko. To sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce gafin mafikin da ya kasa gane kansa. Ma'aiki ya ce ma an karta min zalika, me zai sa ka kai ga wani abu anan da zai baka mamaki? Ai babu abin da za ka yi mamaki anan. Sai ya ce da shi laisa ahadun afdalu inda Allah min mu'minin yu'ammaru fil islam yakthuru takbiruhu wa tasbihuhu wa tahliluhu wa tahmiduhu. Babu wani mutum da ya fi falala a gurin Allah kamar muminin da za a bashi tsawon rai a musulunci, ya yawaita kabarbari da wato faɗar Allahu akbar, ya yawaita faɗar subhanallah, ya yawaita faɗar la ilaha illallah, ya faɗar alhamdulillah. Babu wanda zai kai shi. A ce kaga tsawon rai, idan mutum ya yi tsawon rai kuma ya zanto a cikin tsawon ran nan da Allah ya bashi ya cika su da ayyukan alkhairi, to babu shakka ya fi wanda ya gajeren rayuwa kuma bai samu wannan ba. Saboda gwargwadon yadda mutum ya yawaita aikin alkhairi a rayuwarsa, gwargwadon yadda zai cika ma'auninsa da lada.
Za mu tsaya a nan saboda lokaci, insha Allah. A sati karatu na gaba za mu kammala abinda muka faɗa na daidai. Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.